In zo in ga jama'a mu gaggaisa, in ji karatu.
Irin bayanin da ake, in dai kana zuwa nan masallacin, to dole ne sai ka samu canji a rayuwarka ma.
Sha'awa nake kawai in shigo cikin jama'a. Kakata da ita take sharar wannan masallacin. Ta mutu. Ka gane? To shine dalilin da isa duk kullum sai na zo nan na sallah.
Ku zo mu je babban masallacin Juma'a na Kano mai ɗimbin tarihi. Shin yaushe aka samar da wannan masallaci?
Wasu sun ce da a wajen ƙofar Nasarawa ma yake. A nan ɗin ma da ba a nan yake ba. Wannan ɗin da ake gani. An yi magana cewar Sarkin Kano Rumfa ne ya gina shi. To idan zancen Sarkin Kano Rumfa ne ya gina kake yi, kaga kenan yana neman wajen shekara 600 yanzu. An zo an ce a lokacin bayan jihadi, bayan rasuwar Shehu Usman Dan Fodiyo, tahowar da wannan Abdullahi Gwandu ya yi, zai tafi Makka, aka dakatar da shi a nan. A nan ya nuna alƙibla, ya shata abin, ya shata masallacin Juma'ar, aka gina shi. To kaga nan kana zancen shekara 200 da wani abu.
Wannan masallaci da ke ƙarƙashin kulawar masarautar Kano ya samu sauye-sauye inda aka dinga faɗaɗa shi musamman a zamanin Sarkin Kano Abdullahi Bayero.
Idan kuma kana zancen wannan masallacin Juma'ar, wannan ginin simintin mai kalar ruwan madara da kore, inda yake da yanda yake, to Sarkin Kano Abdullahi Bayero shi ya gina shi da mutanen Kano. Su suka gina masallacin. 1938 aka fara gininsa. Wani kamfani ne daga ƙasar Italiya su suka zo, su aka bawa aikin ginin wannan a masallaci.
Tun daga wannan lokaci ake ci gaba da faɗaɗa wannan masallaci har zuwa yadda yake a yanzu. Bisa al'ada kuma a nan ne al'ummar birnin Kano ke yin sallah a kowace Juma'a. An kuma kulla alaƙa tsakanin al'umma da dama sanadin wannan masallaci. Sannan ya zama wata babbar alama ta addinin Musulunci a birnin na Kano.
Na fara zuwa tun 1973, ba inda na saba da shi kamar nan, kuma inda nake sakewa in bauta wa Allah irin nan. Saboda in na zo ba ma Juma'a ba, duk sanda na zauna ba na barin nan sai ni sallar isha.
Tarihi ya nuna hatta tattalin arzikin al'ummar yankin sun haɓaka sakamakon cinikayya da ake a kusa da wannan masallaci. Akwai kuma ɓangaren iyaye mata inda su ma suke gudanar da ibadunsu.
Addini, in zo in ga jama'a mu gaggaisa, in ji karatu, a sada zumunta, kuma mu ji wa'azi mai daɗi, yabon manzo. Yawwa, sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sa mu dace.
Sha'awa nake kawai in shigo cikin jama'a, in ji daɗin rayuwa, ai sallah, a gaggaisa da jama'a hannu hannu, ɗin muke yin hannu da mutane. Kakata da ita take sharar wannan masallacin. Ta mutu. Ka gane? To shine dalilin da isa duk kullum sai na zo nan na sallah.
A shekarun baya, sahun wannan masallaci ta gabas yakan kai har zuwa ƙofar mata, ta kudu kuwa yana danganewa da har gaba da ƙofar kudu. A ɓangaren yamma sahun wannan masallaci yana zarce unguwar Ɗandago, yayin da a ɓangaren arewa sahun wannan masallaci har sai ya dangane da kasuwar Kurmi. Sauyin da aka samu a yanzu baya rasa nasaba da ƙaruwar masallatan Juma'a da aka samu a cikin gari da kuma bambancin lokutan sallah da ake da shi. A cikin gari yara kan fito lungu da saƙo cikin ado a duk ranar Juma'a, suna cewa waye ni ya taimaka min da na annabi. Masallata na wannan masallaci sukan ba wa yara sadakar alawa. Wani abu da ba za mu taɓa mantawa da shi ba game da wannan masallaci shine harin ranar 28 ga watan Nuwamba na shekarar 2014, inda 'yan ta'adda suka dasa bamamai a wannan masallaci wanda ya sanadiyar rasa rayukan mutane sama da 200. Baban abokina Khalifa Adam Sheshe ya rasu a wannan rana. Abokina Jibrin da muke cewa Daɗi ko gawarsa ba a gani ba. Babu shakka an shiga ɗimuwa a wannan rana a birnin Kano. Muna addu'ar Allah ya gafarta musu.